Iya sanin adadin fina-finan da na fito a cikinsa ba. Tunda ka ga na yi shiri ma na fim ɗin Hankaka na gidan ARTV. Daga nan kuma na ci gaba da yin wasu fina-finai na 'yan kasuwa. Ba haka kuma akwai, tunda ni asalin dai da ka ɗan so ka tambayi asalin ta yaya ya zamanto cewar na shiga harkar drama, to da sai in iya gaya maka ita.
Wannan ma ai muna tafi, akwai wannan tambayar tana tafe.
To.
To amma yanzu zaka iya ɗora mana da ita kafin ka ɗora waccan.
Eh to, ni sha'awata ta harkar drama ya sa duk sannan a wannan zaman duniya ake yin sa a rediyon Kaduna, sai na tsaya na bar duk abin da nake, na tsaya na saurara. Zuwa shirin Samanja Mazan Fama, shi ma sai na tsaya na saurara. Zuwa wasan fim ɗin Ƙarƙuzu, shi fim ɗin Ƙarƙuzu, da zuwa fina-finan su Karo da Goma, su fina-finan su Zaman Duniya na su Kasimu Yero, zuwa su fim ɗin su Ɗan Haki, duk ina tsaya ina kallo a kowanne, kuma na rirriƙe lokacin da ya zamanto cewa da ranakun da lokacin da ake yi, kuma sai abin ya ban sha'awa. Sannan kuma ina shugabantar ƙungiya ta wasan motsa jiki, wasan Cana kenan, wanda ita ma a wannan lokacin aure na ne aka yi, saboda ƙanina yana ɗaya daga cikin mastocin da suke koyar da wannan training. Sai suka shirya da shi da abokan sauran mastocin, suka ce to za a zo a yi min murnar bikin da na yi. Alhamdulillah, tunda wannan lokacin Black Eagle ƙungiya ce ta wasan motsa jiki ta Chinese kenan, mai farin jini, mai supporter da yawa. Aka yi wannan wasa a makarantar firamare ta Masaƙa. Don a taƙaice taƙaicewa an samu mutane sama da 2,000 wanda suka zo kallon wannan abu.